Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Jiki da Jini, wallafar Hadiza Di Auta. Ana cikin haka ne likita ya shigo, ganin halin da take ciki ya lallaba ta yayi mata allurar bacci. Mintuna tsakani bacci mai nauyi yayi awon gaba da ita. Kwananta 2 a asibiti sannan aka sallamo ta. Mama Ramatu ta so ta je da ita gidanta ko don ta gasa mata jiki kamar kowace mai jego, amma Aisha ta kafe kai da fata akan cewa ita kam gidansu za ta zauna, saboda wasiyar da mahaifinta ya bar mata kenan akan duk rintsi kar ta bar gidansu matuƙar ba aure za ta yi ba. Dole Mama Ramatu ta raka ta har ɗakin da baban nata ya ce ta zauna. Sannan ta je gida ta sa yaranta suka ɗauko katifar gadonta ta shimfiɗa wa Aisha a ɗakin. Bayan ta share shi fes, ta shimfiɗa mata tabarma a ƙasa. Sannan ta ce ta zauna kafin ta je ta samo mata abin da za ta ci a matsayinta na mai jego. Baba Delu sai harare-harare take yi tana kwafa don ganin idanun masu zaman makoki da masu shigowa, da tabbas babu abin da zai hana ta ci mutuncin Mama Ramatu ta yanda ko kallon gidan nan ba za ta sake yi ba, ballantana ta shigo akan wannan shishigi da ta ga tana yi musu a cikin gida cike da izza da gadara. Amma dole ba don taso ba haka ta haƙura saboda gudun mutane su je da ita a baki, domin da kunnuwanta ta ji ana zaginta akan ƙazafin da ta yi wa Aisha na cewa ta kashe mata miji. Sai dai duk da haka bata fasa kwaɗawa ƙofar ɗakin Aisha harara ba tana ƙunƙuni, tare cin alwashin korarta a gidan fata-fata ta ƙarfin tsiya, don a cewar ta gidan nata ne ita da 'ya'yanta, don Aisha ba ta da kasan da zai bata wannan ɗakin a cikin gida. Mama Ramatu kam duk ta kula da Baba Delu tas, amma hakan bai hana ta dawowa ta kawo Aisha kunan kanwa da ta dama mata ba. Ta tsaya har sai da ta shanye shi tas, sannan ta karɓi kofinta ta ɗora mata ruwan zafi a katuwar tukunya. Baba Delu tana hararta tana tsaki, ta kwashe ruwan ta kai wa Aisha ban ɗaki, sannan ta ɗebo wasu ta yi wa 'yar Aisha wanka, sannan ta gashe mata cibiyarta. Ta sake shirya ta cikin wasu sabbin tufafin da ta baiwa Amina ta siyo mata tun lokacin da suke asibiti jinyar Aisha. Har dare tana tare da Aisha tana kula da ita, sannan ta yi gida. Dangin mahaifiyar Aisha sai addu'a suke yi tare da fatan gamawa lafiya. Duk da sun ji labarin abin kunyar da ta aikata, amma ganin hidimar da mama take yi da ita yasa jikinsu yayi sanyi. Uwa uba bayanin da maman ta yi musu yasa hankalinsu ya ɗan kwanta, saboda sun gano cewa kaddara ce ta faɗawa Aisha, ba da gangan ta aikata hakan ba. Bayan kwana 4 da rasuwar ne dangin mahaifiyar Aisha suka nemi da a ba su ita su je ƙauyensu. Aisha ta kafe akan ba za ta bar gidansu ba, hakan yasa dole suka bar ta suka koma garinsu. Zuciyoyinsu cike da alhinin rabuwa da ita tare da tuno mahaifiyarta, musamman halin kirkinta da dattakonta, wanda kusan halayenta ne kaf Aisha ta kwashe, sai wasu da ta tsinta a gurin Malam Mai Salati. Rana ta 5 da rasuwar Mai Salati, tun da safe Mama Ramatu ta doka masa sallama domin zuwa yi wa 'yar Aisha wanka kamar yadda ta saba kullum. Baba Delu tana jin muryar ta ta yi saurin fitowa daga ɗakin ta riƙe da ƙugu tana ɗage hanci sama, alamun yau babu sauƙi. Amma mama ta yi kamar bata maganta ba, ta nufi wurin tukunyar ruwan zafin da ta hango akan wuta. Baba Delu ta sha gabanta cike da rashin mutunci ta ce, "Ke kuma dangin karere daga ina haka?" Mama ta yi banza da ita ta isa wurin tukunyar ta buɗe sannan ta rufe. Ɗagowarta ta yi daidai da turin da Baba Delu ta yi mata da nufin ta afka cikin murhun da ruwan zafin duka, amma kasancewar mamar da shirinta take hakan ya sa ta turje tare da hankaɗa Baba Delu iya ƙarfinta ta yi baya, ba zato ta faɗa a ƙasa da bas. Cike da mamakin abin da mama ta yi mata ta miƙe tana kakkaɓe jikinta daga ƙasar da zaninta ya kwaso, cikin ƙunar zuciya ta ce, "Ai na rantse da Allah yau ko ni ko ke a cikin gidan nan Ramatu, munafukar banza, baƙar algunguma, 'yan raba ɗaya biyu. Daga rasuwar mai gidan zaki fara hargitsa masa kan iyali da bakin kitifirin tsiya irin naki, to a hirɗinki, aniyarki ta biki, baƙar munafuka, annamimiyar banza algunguma." Mama Ramatu har ta buɗe baki da nufin mayar mata da martani, wata zuciyar ta hana ta, amma duk da haka sai da ta yi mata wani wulakantaccen kallo mai cike da kashedi, sannan ta raba ta gefenta ta yi ɗakin Aisha. Baba Delu ta raka ta da wata katuwar harara cike da bugun ƙirji ta ce, "Idan har mace ta isa ta tanka ni mana na yi mata ɗan banzan duka a cikin gidan nan na ga mai kwatar ta." Mama Ramatu ta leƙo da kanta daga cikin ɗakin ranta ɓaci ta ce, "Ke ma kin san ba tsoro yasa na ƙyale ki ba wallahi, don ko a baya kin fi kowa sanin wace ce ni ballantana a yanzu. Don haka rashin biye miki kuma da kika ga na yi, to na yi hakan ne kawai saboda farin cikin Aisha, don kin sani sarai ba zan da ku a hannunki ba wallahi." Tana ƙare faɗin haka ta koma ɗakin tana ci gaba da magana take yi da Aisha, sannan ta fito ta ɗebi ruwan zafin ta kai mata ban ɗaki ba tare da ta bi ta kan zantukan da Baba Delin take jefo mata ba, sannan ta sake ɗebo wasu ta yi wa yarinyar wanka ta shirya ta tsaf gwanin burgewa, kuma har lokacin Baba Delu bata daina jifanta da baƙaƙen maganganu ba. Banza ta yi mata har ta gama abin da take yi, ta kira yaranta suka kawo Aisha abin karin safe, sai da ta gama ci sannan ta bar musu gidansu.
Haka rayuwa ta ci gaba tafiya har lokacin da Aisha ta yi sati 2 da haihuwa, sannan Mama Ramatu ta daina zuwa koya mata komai saboda ta iya tana yi da kanta, saboda sanin muddin ta ci gaba da zuwa gidan nan ba ƙaramar matsala ce za ta faru tsakaninta da Delin ba. Dan a lokacin haƙurinta ya gama ƙarewa akan cin zarafin da Baba Delin take yi mata. Sati ɗaya da haihuwar ne Mama Ramatu ta bayar da tunkiyarta da take kiwo aka yanka wa yarinyar Aisha, inda ta ci sunan Baba Delu na asali, don Aisha ta kafe kai da fata akan cewa sunan Baba Delin take so a sanya wa yarinyar. Mama Ramatu kam duk da bata ji daɗin hakan ba, amma ta ji a jikinta akwai dalilin da yasa Aishar ta yi hakan. Baba Delu da 'ya'yanta suka taso da bala'i kamar za su cinye Aisha akan cin zarafin da ta yi wa uwarsu na saka wa 'yar shegiya sunanta. Baba Delu kam kuka wiwi ta fashe da shi suna ta faɗin ba a taɓa cin zarafinta kamar abin da Aishan ta yi mata ba. Ta rasa sunan da za ta sanya wa 'yarta sai sunanta. Wannan ranar gaba ɗaya haka suka dinga bala'i ita da 'ya'yanta har dare, ko naman sunan da Mama Ramatu ta aika musu maƙin karɓa suka yi. Hakan ma mutanen unguwa fiye da rabin su babu wanda ya karɓa. A cewar su ba a cin naman da bai fito ta hanyar sunna ba. Haka aka yi ta dawo mata da shi ɗaya bayan ɗaya akan ba a so tare da baƙaƙen maganganu. Aisha ta sha kuka sosai don daman ta san cewa za a rina, shi yasa bata so aka kai wa kowa naman nan ba, saboda ita kanta ta tsani kanta a ballantana mutanen da ke cikin unguwar tasu, waɗanda suka ƙi karɓar ta a lokacin take buƙatar taimako, kuma suka raba ta da 'ya'yansu da take ƙawance da su duk don gudun abin kunya, ga matsananciyar ƙyamar da suke nuna mata, habaicin da suke jifanta da shi tun daga kan matan unguwa har zuwa yaransu da kuma iyayensu maza. Babu wanda ya sake bi ta kanta tun ranar da abin nan ya faru, sai daga cin unguwar da ya aiko mata da turmin atamfa kala ɗaya sai kuma kayan yarinyarta. Dukkaninsu sun manta da haƙƙin makotaka balle su tuno da halin kirkinta da lokacin da suke tausayin maraicinta bayan hantarar da matar ubanta take yi mata. Ɗaya daga cikin 'ya'yan Baba Delu har dukan Aishar ya so yayi aka rarrike shi akan sunan Baba Delin da ta sanya wa 'yarta, amma Aisha kodar bata ji ba, saboda a lokacin zuciyarta ta riga da ta bushe, babu abin da yake bata tsoro ko kuma ta gan shi ya firgita ta. Saboda kar take kallon su duka daga su har uwar tasu. Dalilin da yasa ta ɗauko taɓarya kenan da nufin kare kanta daga dukan da suke yunƙurin kai mata. Dole suka bar ta saboda fahimtar da suka yi ba Aishar da suka sani bace a baya wadda suke ƙwallo da ita a tsakanin su san ransu. Ta ce kana taɓa ni zan sauke maka taɓaryar nan aka. Sai dai na ƙare rayuwata a gidan maza, ko babu komai ni sunana ya riga da ya da lalacewa, a yanzu bana shayin dukkan wani abun kunyar da zai shigo rayuwata. Abin da ta faɗa kenan yayin kare kanta daga mummunan dukan da za a yi mata. Sai dai furucin nata ya tunzara 'yar Baba Delu mai suna Jamila. A fusace ta ce da yayan nata, ƙyale ta yaya dan na fuskanci ita abokin mutuwa kawai take nema. Tunda sunanta ya ɓaci so take na kowa ma ya ɓaci a zama ɗaya. Aisha ta wurga mata wani kallon raini duk da take a matsayin yaya a gare ta, cikin ƙunar zuciya ta ce, ai gara ni kaddara ce ta janyo min bacin suna. Kefa da kika daina kwanan gida tun bayan gama makokin babanmu, sannan shi da kike faɗan a kansa, ai sunansa ya da ɓaci tun da yake layin maye kwararo kwararo bayan layi tatil da giya. Ko kin manta na tuna miki cewa ke kanki baki tsira da bala'insa ba duk lokacin da ya shawo ta. A kufule Jamila ta buga mata uwar harara sama da ƙasa sannan ta yi tsaki ta ce, ai mu duk abin mu ba mu cikin shege ba, kuma ba a watsa hotunan mu a duniya ba a matsayin waɗanda suka kashe mahaifinsu. Ke kuwa fa kaf social media hotunan ki da bidiyon ki sun watsu sai tsine miki mutane suke yi saboda bala'i da abin kunyar da kika aikata wa kanki da danginmu. Ai ni na rantse da Allah ba zan taɓa yafe miki ɓata sunan da kika yi min ba. Kin janyo min kallon mutane sai nuna min ake yi ana faɗin ga 'yar gidan su wacce ta yi cikin shege can. Aisha jikinta yayi sanyi. Nan take zuciyarta ta yi rauni, ta jefar da taɓaryar ta shige ɗaki tana wani irin kuka gwanin ban tausayi. ‘Yarta ta janyo ta rungume ta ci gaba da rero kukanta iya ƙarfinta. A cikin zuciyarta tana faɗa wa Allah ya saka mata akan dukkan wani mai hannu a cikin zaluncin da aka yi mata. Haka rayuwa ta ci gaba da shurawa da Aisha cikin rashin jin daɗin zuciya da ƙuncin rai. A ranar da Malam Mai Salati ya cika sati 2 da rasuwa, a ranar Baba Delu ta nemo mutane da nufin a raba musu gado. Saboda burin da ta ci na korar Aisha a gidan nan domin siya da ƙwallon mangwaro su huta da ƙuda. Sanadin fargabar take ciki da tabbacin akan muddin suka ci gaba da zama da ita a cikin gidan nan, wata rana sai an bankaɗe musu labulen sirrin da suka yi lulluɓi da shi, kuma a tona musu asirin da suka binne. Domin kuwa duk lokacin da ta yi ido biyu da 'yar Aisha wani matsanancin faɗuwar gaba ne ke kama ta. Dattawa da malamai ne suka shiga aka raba gidan nan tsaf kamar yadda shari'a ta tanadar. Aisha kam kasancewar ita kaɗai ce daban, Kuma 'ya'yan Baba Delu huɗu maza ne mata biyu, hakan ne yasa ba tashi da wani abin kirki ba, dan har ɗakin da take ciki bai tsallake daga shiga cikin gadon su ba. Tuno wasiyar mahaifinta yasa ta fashe da kuka, tana roƙon a yi haƙuri a bar mata ɗakin, dan babanta da kansa ya ce ta shiga ciki ta zauna. Sai dai kasancewar shari'a saɓanin hankali ne, yasa dole aka jefar da zancenta aka tsayu akan abin da ya dace. Aunawa aka yi, aka ware inda haƙƙinta yake a cikin ɗakin, da nufin idan masu ɗakin sun amince sauran inda ya rage a yanka mata kuɗi ta dinga biya a matsayinta na 'yar haya. Baba Delu ta yi tsalle ta dare akan cewa a tafau sai Aisha ta bar ɗakin nan, ba za su ba da haya ba. Da ƙyar aka shawo kanta ta amince, aka yanka wa Aisha kuɗin da za ta biya su duk wata 2. Dan sun ce a haka suke buƙatar a yi kasuwancin. Idan har ta ji za ta iya kuma tana da sauran son zama a cikin ɗakin, dole bayan da ta iya haka ta amince da sharaɗin duk lokacin da ta biya za a rushe iya adadin kasansu a bar mata nata. Kasancewar da mijin Mama Ramatu aka yi komai, kuɗin wata biyun ya ciro ya ba su, da haka taron ya watse shi ma ya wuce gida. Lokacin da Mama Ramatu ta ji abin da ya wakana, ranta yayi kololuwar ɓaci, ta fara faɗin ba za su yarda ba, an ci amanar Aisha. Sai dai mai gidanta ya zaunar da ita a nitse yayi mata bayanin komai sannan ta fahimta. Shigowar Aisha tana kuka ya sa ranta ya ƙara ɓaci tana faɗin, wai ki Aisha, sau nawa zan ce ki dawo cikin gidan nan ki zauna, zaman me za ki yi a can ne, tunda wanda kike zaune a gidan dan shi Allah ya karɓi abinsa. To me yasa za ki zauna inda kullum sai an yi abin da zai sa ranki ya ɓaci a banza? Yanzu a ce a gidan ubanki ma sai kin yi haya kin biya kuɗi zaki iya zama, amma kin fi son hakan da ki dawo gidan nan ki zauna? Aisha tana kuka ta ce, "Dan Allah mama ki yi haƙuri, wasiyar babanmu ce nake tunawa. Ki bari ni na yi wannan biyayyar na cika wa mahaifina wasiyarsa dan Allah mama." Dole mama Ramatu ta daina faɗan ta dawo rarrashinta saboda yadda take wani irin kuka tamkar ranta zai fice daga jikinta. Tana cikin kukan ne suka jiyo sallama a ƙofar gidan, mijin mamar ya fita, sai gashi ya dawo yana cewa da mamar Aisha ta fita ƙofar gida ta yi baƙo. Cike da mamaki mama da Aisha suka kalli juna, nan take fuskokinsu suka sauya, musamman Aisha da ta kasa rufe bakinta saboda tsoro da firgitar neman da ake yi mata. Nan take ta ƙara fashewa da kuka saboda fargabar ko wani sabon sharri ne kuma aka sake ƙulla mata. Da ƙyar mama ta shawo kan da suka fito tare don ita ma ta gane wa idanta abin da yake shirin faruwa kuma yanzu. Sai dai mutumin da suka gani tsaye a ƙofar gidan shi kaɗai ne da wata leda a hannunsa. Hakan ya sa suka rage fargabar da suke yi, amma zuciyoyinsu cike da mamakin abin da ke tafe da shi a irin wannan lokacin. Aisha maƙure jikinta ta yi, ta sha jinin jikinta tana cike da son ta ji me ya zo da shi. Mama ta leƙo kanta tana cewa, "Kai ne mai neman Aisha?" Mutumin ya tso jikin ƙofar gidan, fuskarsa ba yabo ba fallasa ya ce, "Eh, na je gidansu ne aka ce tana nan, shi ya sa na zo." Mama ta bi shi da wani irin kallo na tuhuma sannan ta ce, "To Allah ya sa dai lafiya ce ta kawo ka wurinta." Ya yi ɗan murmushi mai sauti sannan ya ce, "Insha Allah, saƙo ne aka ce na kawo mata." Mama ta yi saurin faɗin, "Saƙo kuma? To daga ina kenan?" Ya yi ɗan gajeren murmushi sannan ya ce, "Gashi ku karɓa, idan kun shiga daga ciki za ku ga sunan wanda ya aiko ni." Mama ta yi wa Aisha nuni da ido. Ta fito daga jikin ginin da take rakuɓe, jikinta na rawa, ta zura hannu ta karɓa, har ta juya ya ce da ita, "Amma dan Allah ki bari na nuna masa shaidar na kawo miki saƙon." Suka bi shi da kallo tamkar wasu sakarkaro. Aisha ta ƙara buɗe idanuwanta da suka rine zuwa ja. Za ta yi magana kenan hasken filasha ya sauka akan fuskarta, cike da mamaki da ɓacin rai ta ce da shi, "Wai waye ya aiko ka da har kake ƙoƙarin wulaƙanta ni haka?" Mutumin ya juya yana murmushi ya ce, "Tallafi ne aka ce na kawo miki, Allah ya baki haƙuri." Daga haka ya ci gaba da tafiyarsa. Ya bar su a tsaye baki sake suna bin sa da kallon mamaki har sai da suka daina hango shi sannan mama ta karɓi ledar suka koma cikin gida. Kowannen su zuciyoyinsa da abin da ke saƙa masa har suka zauna tsakar gidan aka buɗe ledar. Ba shiri mama ta zaro ido waje tana cewa, "Tabɗe jam," saboda hango rafar kuɗi da ta yi a cikin wata leda kuma ita kaɗai ce babu wani abu bayan ita. Jikin mama na rawa ta fito da ledar babu shiri ta buɗe ta dafe ƙirjinta tana cewa, "Mun shiga uku." Mai gidanta ya fito a firgice idonsa a kanta yana faɗin, "Lafiya?" Mama ta zazzage kuɗin duka akan tabarma jikinta yana rawa saboda tsabar firgicin da take ciki. Mai gidanta ya ƙaraso wurin idonsa akan rafofin 'yan dubu-dubu guda biyar kuma sabbi karkar har sheƙi suke. Ita kanta Aisha sandarewa ta yi tsoro ya kama ta saboda tunda take a rayuwarta ba taɓa ganin kuɗi masu yawan da suka wuce 20,000 ba. Sai ga ta yau tana ganin dunkulen dubu ɗari ɗari har guda biyar a matsayin tallafi kuma wai nata.
Aisha kanta jikinta rawa yake yi, mama ta kai kallonta mai gidanta, bakinta yana rawa ta ce, "Kai ma ka ga abin da nake gani ko ni kaɗai ce idanuwa na suka buɗe?" Mai gidanta yana dariya ya fara saka takalmansa yana cewa, "Idan har gamo ne to tare aka buɗe mana idanuwan a lokaci ɗaya, amma shi wannan ɗan saƙon daga ina ya fito? Dan ya sanar da ni cewa saƙo aka turo shi ya kawo Aisha." Mama ta yi sauran faɗin, "Ni dai ina zaton kamar ba ita Aishar ake nufi ba, kuskure ne aka yi ya zo wurinta, don haka ko kwandala ba za a taɓa ba. Za mu ɓoye musu kayansu don za ta iya yiwuwa ya tuna inda aka aike shi ya dawo ya karɓa." Mai gidan ta yi dariya sannan ya ce, "Idan kin ga zuciyarki ta fi nutsuwa da hakan to ki ajiye ɗin kafin mu ga yadda Allah zai yi da al'amarin. Amma fa ni kamar ina tunanin babu wani kuskure da ya yi, don kuwa sai da ya ce da ni Aishar da ake faɗin ta haifi yafa. Na ce masa eh ita ce, sannan na zo na kira ta." Mama da Aishar suka yi shiru na ɗan lokaci sannan mama ta ce da shi, "Duk da haka baban Aminatu, zuciyata ta fi nutsuwa da a fara ajiye kuɗin nan har mu ga zarfin ruwan idonsa. Idan har bai dawo ba tsawon kwanaki shikenan sai mu san abin yi. Dan irin waɗannan kuɗin a irin wannan lokaci a ce an yi kyautar su lokaci ɗaya, dole ne abin ya firgita dukkan wanda ya ji labari. Ko ni dan a gabana aka yi komai ne da na ƙaryata al'amarin nan a zahiri, sai dai kuma a yanayin ɗan saƙon kamar yana da gaskiya ba wasa a ciki fa, duba da yadda har hoto ya yi wa Aishar saboda wai wanda ya bayar da saƙon ya ga shaidar ya kawo mata saƙon. Mai gidanta yana gab da ficewa gidan ya ce, "Allah dai ya kaɗe fitinar da ke cikin al'amarin, kar a ce kuma wata ƙullalliyar ce za a sake ƙulla mata mu ma ta shafe mu. Kin san fa yanzu sharri ba wuya yake yi ba, musamman idan kuna tare da manyan magauta. Allah dai ya kare mu da dukkan wani mugun nufin da ake son biyo mu da shi a cikin unguwar nan." Mama ta ce amin, sannan ya fice ta dawo da kallonta akan kuɗin tana sauke ajiyar zuciya. Sannan ta mayar da kuɗin cikin ledar su, ta kalli yadda Aisha ta yi wani iri da ita. Ta kore damuwarta ta yi murmushin ƙarfin hali ta ce, "Kwantar da hankalinki Aisha, insha Allahu babu abin da zai sake taɓa rayuwarki a wannan karan, saboda baki cuci kowa ba kuma Allah ba zai bari a sake cutar da ke ba. Don haka idan ma wani ne yake son ganin bayanki ta wannan hanyar, to wallahi ta Allah ba ta mutum ba. Saboda haka daga ni har ke mu duƙufa da roƙon Allah akan idan akwai wata manufa a kawo kuɗin nan, to Ubangiji kada ya ba su damar cutar da ke, balle mu abin ya shafe mu. Idan kuma wani alheri ne yake son shigowa cikin rayuwarki, Allah ya ƙara kusanto miki da shi kurkusa." Aisha da ƙyar ta iya motsa labbanta cikin sanyin jiki da na muryarta ta ce amin mama. Sannan mama ta miƙe ta kai kayan ɗaki, ta yi musu mugun ɓoyo, sannan ta dawo ta zauna suka ci gaba da tattaunawa akan al'amarin. Haka dai rayuwa ta ci gaba da shuɗewa. Kullum Aisha a gidan mama take wuni ta ci ta ƙoshi a kula mata da ɗiyarta, da haka har ta samu suka yi 40. Zuwa lokacin nutsuwa ta fara ratsa jikinta saboda kular da take samu a wurin mama Ramatu da mai gidanta. Sosai hakan ya rage mata wani kaso na damuwarta, ‘Yarta ma ta yi bulbul abinta. Kamar ta sai ƙara fitowa take yi da Aisha, don Aisha ba fara bace cancan kuma ba za a kira ta da baƙa kai tsaye ba. Tana da haske daidai gwargwadonta, musamman jegon da take yi sai ya sa ta yi ‘yar ƙiba ta yi kyau gwanin burgewa. Duk da tsangwamar take sha a gidansu kuwa, da gorin da mutanen unguwa suke yi mata, don ko fitowa ta yi tsakanin gidansu zuwa gidan Mama Ramatu sai ta samu wanda ya yada mata da magana. Wasu tsageren yaran ma har jifanta suke yi da duwatsu suna faɗin ta haifi ɗiyar shegiya ko kunyar fita ba ta yi. Aisha kam ko iskar da ya kwaso su bai ishe ta kallo ba, banza take yi da su kamar bata ji su ba. Abu ɗaya ne take yi idan ta ga ana jifanta shine ƙoƙari take yi wurin kare ‘yarta daga kowace irin jifan da za a yi domin kar ya same ta. Kwanci tashi asaran mai rai, har Azima ‘yar Aisha ta yi watanni 4 babu wani motsi dangane da zancen kuɗin nan, don ko a labari ba su sanar da kowa zancen kuɗin nan ba. Haka ma a bakin kowa ba su ji maganar ta fito ba, hakan ya sa hankalinsu ya kwanta suka gasgata rabo ne kawai Allah ya tsaga wa Aisha. Dan ɗan saƙon bai sake waiwayarsu ba har tsawon wannan lokaci. Ganin haka ya sa Mama Ramatu ta fara tunanin su ɗan taɓa kuɗin ko don lalurorin Aisha da ‘yarta. Ta yi shawara da mijinta ya amince suka fito da 100,000. Mama da kanta ta saka Aisha a gaba suka je suka siyo dukkan abubuwan da suke buƙata ita da ‘yarta tsakanin sutura da kayan breakfast da sauran tarkace. Sannan ta bata 10,000 a hannunta ta ce ta riƙe ko don ƙananan buƙatu idan sun taso. Aisha ta ce da ita a cikin sauran kuɗin su ɗauka a bawa baban su Amina ya siyo kayan abincin gidan. Mama ta ce a tafau ba za a yi haka ba, ajiye mata sauran kuɗin za ta yi idan wata buƙatar ta taso sai ta zo ta karɓa ta yi sabgoginta. Ganin da gaske ba za su yi komai da kuɗin ba, kai tsaye ta fashe musu da kuka tana magiya akan idan har sun ɗauke ta ɗiya kamar yadda suka nuna wa duniya, to su ɗauka cewa abinta nasu ne kuma suna da iko da shi.
Juya musu manufar da ta yi ne suka ɗauki 10,000 da ƙyar, don ita ta kafe akan duka sauran kuɗin za su ɗauka. Su kuma suka ƙi biye mata, ganin sun ɗauki 10,000 ne yasa ta ce da mamar ta ba ta 50,000 a ciki, za ta yi wani abu da kuɗin. Ba musu ta lissafo ta miƙa mata. Aisha ta ajiye yarinyar ta ja Amina ta raka ta suka nufi wani shagon shopping, ta siyo buhun shinkafa da sauran tarkacen su magi da sabulai da sauran kayan masarufi. Amina ma bata yi ƙasa a gwiwa ba wurin siyo mata atamfa da takalmi. Don sanda suka je siyayyar da mama, hana ta siyo wa yaranta komai ta yi, duk nacin da Aishar ta yi da magiya ta ƙi bata. Da ƙyar Aishan ta siya wa ƙaramar ‘yarta kaya ‘yan kanti kala ɗaya. Haka suka kwaso kayan nan suka yo gida cike da jin daɗi da farin ciki. Mama kam sai ganin ta ta yi tana shigowa da kayan abinci. Mamaki ya rufe ta tana kallon Aisha ran ta ɓata ta ce, "Yanzu ke ko dan ɗora wa kai wahala shine kika je kika yi wannan ɓarnar kuɗin?" Aisha tana dariya ta ce, "Haba mama, menene a ciki don kun taya ni cin kuɗin? Tunda Allah ne ya ba mu muna zaman zaman mu, babu wata wahalar da muka sha wurin neman su." Ta ƙare maganar tana dariya. Mama riƙe baki tai tana faɗin, "Idan suka zo suka ce a ba su kuɗin su, ai sai ki san yadda zaki yi da su." Amina da Aisha suka fashe da dariya. Amina ta ciro leda atamfa ta buɗa tana nuna wa mama, ta maka mata harara cikin wasa ta ce, "Da alamu ke za mu siyar idan aka ce sai mun biya kuɗin nan, Amina." Aisha ta ce, "Ai ita kuɗin da za a siye ta da su mama sai sun cika ɗakin nan." Gaba ɗayansu dariya suka saki, duk da Aisha bata cika sakin jiki a yi fira mai tsawo ba, amma ranar kamar ba ita ba sai wasa da dariya suke yi da juna, don har cikin ranta ta ji daɗin siyo musu kayan nan da ta yi. Ko babu komai su ma su mori ɗawainiyar da suke yi a kanta ita da ‘yarta a kullum safiya. To sai dai inda gizo yake sakar shigar Aisha gidansu da wasu kayayyakin da za ta buƙata ita da ‘yarta sai ya janyo tarnaƙi. Ko babu komai su ma su mori ɗawainiyar da suke yi a kanta ita da ‘yarta a kullum safiya. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.